Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau bidiyo mu zai mana bayani ne akan Insme da kuma mai kamfanin Insme da kuma ya aka ya damfari mutane, har ya damfari mutane kuɗin da kai kimanin biliyan 117. Wato wannan shine mai kamfanin Insme, sunansa Mr. Matthew O. Ezekiel. EFCC suna neman sa, ga nan phone number nan sun bayar, ko da ka gansa ka kira su. EFCC suna neman sa ne saboda ya damfari mutane kuɗin da ya kai kimanin biliyan 117 ta Insme. Wato kuma abin da zai fara baka haushi ma, duk yawancinsu Hausawa ne a cikin wannan program ɗin, yawancinsu Hausawa ne suka yi rijista wannan abun, wanda kuɗin da ya haɗa shi ne ya kai kusan biliyan 117. Wato matsalar da ake samu, ya yi amfani da sunan wasu kamfanonuwa ne. Aini akwai sunan wani kamfani mai suna Insme, wanda ya yi amfani da wannan bidiyon kamfanin, ya ɗauko tallan wannan bidiyon kamfanin yake yaɗawa akan cewa wannan shine kamfanin sa, akan cewa Insme ainihin sa ai worldwide ne, an ƙirƙire shi ne saboda mutanen da suka shahara a duniya kamar irin 'yan fim kenan, akan an haɗa ne saboda za a dinga yi musu liking su kuma za su dinga biyan mutane kuɗi. Ainihin sai amfani da wannan bidiyon mai suna Insme ɗin na wancan kamfanin yake ta tuttura ma mutane akan cewa wannan ai haɗin program ne gaba ɗaya na duniya akan Insme, wanda za a tallafa ma mutane, wanda za a ba su kaman aiki ne, amma na kuma akwai level by level, wanda in kai upgrading level ɗinka za a dinga biyan ka kuɗi kaɗan kaɗan. So ainihin Insme ainihin sa ƙarya ne. Wannan Insme nashi ƙarya ne. Akwai Insme ainihi wanda ba irin wannan bane. Wancan haɗaka ne wanda aka yi sa wanda za a tallafa ma mutane masu irin ƙananun sana'u a duniya. Amma na shi kuma sai amfani da wannan web ɗin nasun kawai ya ce nashi ne. In kula za ga Insme wani abu ake sawa a gaban nashi, kuma sannan logon ma ba iri ɗaya bane. Sannan abu na biyu wanda zai fara nuna muku website ɗin dama ba gaskiya bane. Tun lokacin da aka kawo Insme, mun ma mutane bayani, dan ni da na bincika sa na ga cewa ma lokacin da aka yi mai rijista ma da sunan da komai da aka sa da bayanai akan Insme dan ƙarya ne, dan an sa bayanan cewa aka yi ma mai kamfanin ma sunansa ɗan China ne, kuma ainihi akan a nuna na Najeriya ne, kuma ya kasa bayanan China, location aka yi ta sa na China da number waya, duk na ƙarya. So na gaya ma mutane lokacin, sai suka kamar irin ko ƙarya ne ma ko zan cuce su ne ma akan website ɗin, suka iya da. Sai yanzu kuma a kwanan nan, kwanaki 4 da suka wuce, ya fece da kuɗaɗen mutane. Wasu za ga an shishuta su suna ta kuka, wani ya sa 60,000, wani kuma 100 ya sa, kuma duk yawancin Hausawa ne, saboda ya yi amfani da Hausawa ne, saboda idan ya turo maka abun yadda bidiyon kawai sai kai Bahaushen ka gani akan cewa duk wanda ya resa za ka samu wasu kuɗaɗe a kai. To ta wannan hanyar ne dabara yake ta cutar mutane, inda Hausawa suka yi ta yaɗa bidiyoyinsa da kuma tallan Insme akan kuma ya bibiya mutane da yawa. Dama su irin wannan website ɗin daga za su biya na ɗan wani lokaci ne kamun su gudu da kuɗaɗen mutane. Ku Hausawa ku ne kuke sa a cuci ɗan uwanku kanku da kanku, saboda yanzu in Bahaushe ya samu abu, zai ƙoƙarin ya tura ma wannan shi ma ya rijista dan ya samu wancan referral program ɗin, kuɗin da ake biya duk wani mutumin da ka kawo. Kai kana ƙoƙari, to fa ka sani fa cewa duk wanda ka tura masa fa aka damfare sa fa, kai ne fa ka damfare sa, ba kamfanin ba ne, saboda kai ne ka jawo aka damfare sa. Yanzu ya riga da ya cire website din nasan akan internet. Da nuna muku bayanan website din, saboda kowane website yana da wasu bayanansa na sirri wanda ba kowa bane ya sani, da yadda aka yi rijistarsa, da yadda zai expire, da yadda zai komai. Yanzu ya riga da ya cire ainihin website din, yanzu ko mun shiga ba za mu gani ba. Shi ne ya yi amfani da jarumai kala-kala, sai ga ya haɗa hoto kawai ya ce ai ga jaruman da suka bada a haɗin gwiwa akan wannan Insme ɗin, akwai a duniya, akwai shi ma a Najeriya. Wancan Insme ɗin da ainihi ake faɗa na ƙasashen wajen nan, shi ba irin wannan bane. Kamfani ne kawai wanda suke taimakan mutane masu ƙaramin business, ba irin wannan bane. Saboda da ya haɗa kan kuɗaɗen mutane, to mutane an gaya musu cewa fa babu wani website ɗin da zai biya ka har naira kuɗin da kai 100 da wani abu akan liking kawai. Ƙarya ne wannan, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma ƙarya ne ma, babu ta yadda za a yi kai liking ɗin wani page ko website ko kai follow ta wani cikin wani platform daban, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole he ka je wani Dole ka je ainihin inda page ɗin yake sannan ka yi liking ɗinsa. To amma su kuma nasu tsaban ƙarya ma, wai a cikin web ɗin nasu, platform ɗin nasu, za ka yi liking sannan kuma a biya ka kuɗi. Inda mutane ganin haka kawai garaɓasa kawai suka yi ta saka kuɗaɗensu a ciki, sannan daga baya kuma aka zo aka gudu. Ni amin tallan website ɗin na ƙina shiga saboda na ce wannan ƙarya ne, saboda URL ɗin channel ɗin da na gani ba na gaskiya ba ne, saboda HTTP URL ne, website URL ne na hackers wanda za a samu bayananka akan duk abin da ka yi da kuma a ina kake. Ni na ce baran shiga Insme ba. Wannan shine kaɗan daga cikin bayanan Insme, saboda yanzu ya riga da ya cire page ɗin nashin, shi yasa ba za mu samu bayanai da yawa ba. Amma na ni tun kamun ya cire dama na riga da na ga bayanan, har na gaya ma mutane akan yadda yake da kuma bayanan website ɗin. Mutane suka iya da sai yanzu da aka gudu da kuɗaɗen mutane ne suka yadda. Ku gaya mana wani website ne za mu yi muku review ɗinsa, mu nuna muku yadda yake da kuma ya ainihin website ɗin yake. Ku rubuta mana a comment section, za mu gaya muku ainihin yadda website ɗin yake. Kada ku manta ku yi liking ɗin bidiyon nan. In farkon zuwan ka wannan channel ɗin ne, ka yi mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.